Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
قبل البلوغ حصل ذاك وللمطلوب قد توصل، وليشتغل بعد البلوغ بالأهم، ثم الأهم فاتحا لمن وهم، وللمقلد خلاف مستدر لأنه إيمانه على حذر، وهو معرض لشك يدرك ففيه للأشياء تنمى طرق. الحمد لله.
Saka da alheri.
وذو اختيار في أمور الدين من فر من الشك إلى يقين. الحمد لله. Ya kuma ƙaular bulugi ya zama kafin balaga hassala zaka ya tattara wannan ilimin da aka ce na sanin Allah da dalili, in ya balaga ya zama wajibi a kansa. To sai zama tun kafin ya zama baligin an koya masa ya iya. Ya ce to walil matsalubi abin da ake nema kattawa sala ya riske shi, shi kenan. To in yi riga ya wannan saura ne zai ce falyashtagil wujuba ba'da al-bulugi bil aham, sai shiga da bayan balaga bil ahammi da abin da ifi. Wato ana yana magana auna wuya, priority. Komai za ka yi sai ka auna kimarsa ka gani, kaza shine gaba da kaza, kaza shine gaba da kaza, kaza shine gaba da kaza. To duk wanda ya fi shi za ka ɗauka. Abinda Allah ya wajabta da bawa ya mutu zai tambaye shi, to shi za a fara, sannan mai binsa, sannan mai binsa. Daga cikin yaƙi da ake da Iblis akwai turmi bakwai fagen fama. Farko Iblis zai shata daga da mutum ya mai da shi kafiri. Allah kiyaye mu. In Allah ya karɓi mutum ya ƙwace shi bai zama kafirin ba, Iblis ba zai ƙyale shi, sai sake ɗaura ɗamara ya tinkare shi, tinkara ta wuce wacan, ya mai da shi munafiki. A baki yake faɗar Allah, zuciyarsa kuma ba Allah. Idan bai samu nasara ba akan wannan, to sai ya ɗaura ɗamara ya tinkare shi fage na uku, ya mai da shi mai aikata kaba'ira. Idan ya zama mai aikata kaba'ira ya halaka shi. Idan amin in ya samu bai samu nasara a kansa ba, bai wani ba zai ƙyale shi ba, sai ya sake ɗaura ɗamara, sai ya tinkare shi ya mai da shi mai aikata saga'ira, ƙananan zunubai, sai ya raina su. Kuma shi Iblis ya san da ya yi fi kogi kan cika, in yana yi kaɗan kaɗan sai ya nauye shi a lahira. Idan bai yi nasara da shi akan wannan ba, to sai kuma ya koma ya fuskance shi akan abubuwan da suke marjuhatu a sha'anin addini, abin da ba shi ne ya fi ba, sai ya haƙiƙi ce a kansa, ya bar abin da ake nema a kansa, to ya kama da shi. To shi sa malam ya ce bil ahammi, priority, abin da ifi shi yake. Shi sa aka ce mai ta'alimi yake cewa afdalul ilmi ilmul hali wa afdalul amali hifzul hali. Mafificin ilimi shine ilimin hali, abin da ya shafe ka shine yafi farko itikadi, san Allah subhanahu wata'ala da dalili, sanin da ba zai taɓa karɓar shakka ba. Na biyu, ka san Allah yadda ake bauta masa, cewa sai da imani, sannan kuma da ikhlasi, sannan da mutaba'a, sai ka bi annabi da sai shi ga yadda za a bi. Sannan ka san ibada yadda ake aiwatar da ita gwargwado. To sai kuma wanda yake binsa shine ilmul akhlaq al-mahmuda wal mazmuma, ka san ɗabi'u na ɗan adam wanda suke kyawawa da kuma ababen zargi, saboda Allah ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shi ma a hannu. Sannan daga nan sai kuma ilmul halali wal harami, ilimin sanin halal da haram. To haka ake Da kake ciki idan Ramadan ya zo, to sanin abubuwan da suka shiga cikin Ramadan shine a kanka. Sannan aiwatar da abin da ake nema a cikin Ramadan wajen yin buɗe baki bisa gaggawa da kuma abin da shari'a ta ce ke amfani da shi, shi ya fi. To kamar yadda aka shi ne hifzul hali. Sannan aka zo sahur, a jinkirta sahur, ko da ruwa za ka sha makwarwa ɗaya shi kenan, mala'iku za su dinga maka salati, za ka samu alheri. Sannan ka kiyaye harshenka a lokacin Ramadan, ka kiyaye kunnenka, ka kiyaye ganinka, ka kiyaye hannunka, ka kiyaye ƙafarka. Ya zama na azumin da kake yi azumin hawas ne, ba azumin awam ba. Amma suna yin azumi, amma bakin su suna na suna yi da mutane, suna yin ƙarya, suna gulma, suna annamimanci, ba abin da ba sa yi. Sannan ƙafa su su ga dama za su ci, sannan kunnen su komai za su iya saurara. In an zo buɗe baki ko komai sa iya a gurin haya, sa iya ɗebowa ko rashin halaccin su su zuba a ciki. To lokacin da mutum ke a cikin Ramadan ya kiyaye wannan shine hifzul hali. Sannan sanin lokacai da abubuwan da ake nema, kamar misali lokacin da asuba ta yi, abin da aka fi so istighfari, wal mustaghfiruna bil ashar wa bil ashar hum yastaghfirun. Kaga hali ne idan aka zo ana kiran sallah, ba abin da Allah yake so a lokacin banda amsa kiran sallah, sai ka saurara abin da ladan yake faɗa, kana faɗa, yana faɗa, kana faɗa, in ya gama kuma kai addu'an nan, da abin da ya mai faɗa ka maimaita, aljanna za ka shiga. Sannan in kai wannan addu'o'in da aka faɗa, wato shetan annaba sun zai hau kanka. Wannan hibzul hali ne, da abin da kake kai shi kenan. In tafiya ta kama ka, hibzul hali, ka san me ake so, kar ka tafi kai kaɗai, kar ku tafi ku biyu, daga mutum uku abin da ya sama. Sannan ku samar da shugaba a tafiya, kuma shi zai dinga yanke hukunci tare da shawarar za a dinga yi ana tafiya. To wannan kaga hibzul hali ne, to shi ake so mutane su dinga shine al'ahammu summa al'ahammu, wanda yafi sai kuma mai bin sa, sai mai bin sa, sai mai bin sa, sai a tafi da a rabu da abin da ake kira hululul ilmi, ilimin da yake wato kumfa, wanda in baka yi shi ma gaba ɗaya ba komai, ko ba za ka cutu ba. To shi yasa mutanen yau da yawa ilimin da ake ko tambayoyi da ake a irin kacici kacici za ga ba na ilimi ba ne, kuma mutane za su yi tambaya ba ta ilimi suke ba. Yanzu misali Ashabul Kahfi, Ubangiji ya faɗa, ba ka buƙatar sanin sunansu, ba sai ka san sunansu ba, ba kuma sai ka san yawansu ba. Yawansu an yi mutane masu wannan adadin sun yi wata hudda ba za su girma ba. Kuma kowane mutum yana da suna, wannan sunan bai amfane ka ba. Shi wannan sadaukar da kan da suka yi, suka fita daga gidajen, suka rabu da komai, suka zaɓa Allah, suka je kogo suka zauna, shine abin lura. Sannan Ubangiji shi ko baya rainuwa sai ya karɓa. Duba rana da ta ninninka duniya, amma sai da canza tafiyar ta a wajen tsawon shekara 300. Tara shamsa ya zaɗa a ta zawar an kafin za ta lemi, ta ce kau da ita. In za ta faɗi kau da ita, suna tsakiyar farfajiyar kogon, ba za ta taɓa taɓa su ba. Kuma wannan abin da yi musu har yau har gobe haka yake bayansa. Shi ake buƙata kawai, amma ka tambaya su waye babu. Lokacin da Ibn Mubarak ya kama maganar hatta kallon bil Qur'an, ya magana da Alqur'ani, ya ce ya zo ya aikin hajji sun tafi, da suka wata mace a Sahara tana ta watan gaririya har sai da za a yi. Shine sai suka ganta, sai ta ce man yudilillahu fama lahu min had. Ha, suka gane bata ce yi. Sai suka ce bai wa Allah, daga ina ke ina za ki? Sai ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai suka gane aikin hajji ce ko Baitul Maqdis za ta tafi. Sai aka ɗauke ta, da suka durƙusa da raƙumi suka za suna kallon ta, sai ta ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Sai suka ɗauke ta suka kauce da ta hau, sai suka tambaye ta, baiwa Allah, mai aure ce ke ko mara aure? Sai ta ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Sai suka ƙyale ta. Sai abokan tafiya ki suwaye? Sai ta ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Sai suka na ƴaƴanta ne suka bace mata.
To suka tambaye ta dawa dawa, ta ce min qaumin Nuhin wa Musa wa Ibrahim, duk ta lissafa musu. Shi kenan suka ɗauke ta suna tafiya, suna tafiya har aka je Allah sa aka riske su. Sai ta ce da su a wannan ne sai ta ka kisar Ashabul Kahfi. Bal yanzu ayyuha azka da aman wal yatukum bi rizqin minhu wa la talata. Sai suka shiryo abinci aka ba su. Dama suna zuwa ma wannan suna ta faɗa ya sun ne faɗa aina Ibrahim aina Musa ko ce na amna amsa suka amsa. Shikenan suka ka abinci aka suka ce wala ba su ci abincin nan ba sai an gaya musu me sirrin matan nan. Sai suka ce mata shekara ta 40 a haka take. Tun daga ran da ta karanta ayar Qur'ani ta ji Allah ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Tun daga ta daina magana irin wannan. In ta faɗa yanka ta za ta yi ta kalma ce raqibu atid za su ɗauka. Sai an yi mata hisabi a kai ko sai an tsaye ta gaban Allah an kalli magana sai ta koma magana da Qur'ani domin Annabi alaihi salam ya ce man na daga bihi sadaqa. To kaga karatun tsoron Allah da kuma ya zaka kiyaye harshenka, amma sai a ce maka waya sunanta, kaga ba karatu ba ne wannan. Shi nake so mu gane, shi so yake yi sunanta kurin, amma ba aikin da take so ya koya ba. To fudulul ilmi kenan. Shi sa da Annabi alaihi salam ya ce inna hadha alqalba yaslu, wannan zuciya tana tsatsa. Yake sahabbai mutanen kirki ne, kwararru ne wajen almajirsi, ba sai ta ina take tsatsar ba. Sai suka ce ma jila'u, me maganin? Sai ce qira'atul Qur'an. Shikenan. To shine malam ɗin ke gaya mana mutum ya samu wannan to al'ahamu summa al'aham fatihar liman baham, mai warwarewa da yin bayani warware liman baham ga abin da ya shiga duhu, bai ta warware su abin da ya shiga duhu ya dinga fito da shi. Wa fil muqallidi khilafun, cikin sha'anin muqallidi wanda yake ratayarwa wani wajen itiqadi khilafun mustaqar, saɓani ne rubutacce a gurin malamai. Da annahu domin shi muqallidi imanuhu ala khada, imanin sa yana kan haɗari, girgire yake yana rawa. Sai saboda huwa mu'arridun, domin shi mai karɓa ne da shakki ga shakka. Wato kamar in aka ce mu'arrid, abin da in ka sa masa wani abu zai iya karɓa, zai iya shigarsa, shine mu'arrid. Wato yana bijirar da mai bijirar da kansa ne ga shakka, kokonto, amma ya ɗauko kokonto da zai iya afko masa, zai iya karɓa inda za a jefo masa shakkun sai ya karɓa, shine mu'arrid. Misali da zan mana na mu'arridu, a ka ɗauko wani ko wani ƙarfe kamar goran ruwa, in ka ɗauko ma ƙarfe kasa zai kama, amma ka ɗauko ƙarfe fa, to wannan shine mu'arridin da ka jefa shakka sai ta shiga. Shi muƙallidi haka yake, da za ka jefo masa shakku sai ya shiga, sai ya kama shi. To don haka yake cikin haɗari. Wa fihi lil ashiyaki tunma turuqu, fihi a cikin sha'anin sa ne lil ashiyaki ga malaman musulunci tunma ake danganta turuqu maganganu. Malamai sun yi maganganu daga a kansa, waɗansu sun ce mumini ne kawai, waɗansu suka ce mumini ne mai saƙo saboda ya bar yin nazari da bincike da kafa dalili, waɗansu suka ce kawai kafiri ne, amma aka ce ba za ka karɓi wannan ba saboda amawa na musulmi mafi yawa akan haka suke, da sai a kore musulmi daga musulunci. Amma shi muƙallidi, abin da ake nufi muƙallidi shine wanda ya yi ƙudiri amma daga wajen wani ya ji, ya ƙudire ƙudiri wanda yake ba zai karɓi warwara ba, kamar yadda sarƙa take rikica ba ta warware ba, to haka ya karɓa. Shine itikadin jazim. Irin ƙudirin wanda tayar motarsa ta yi faci, ga mai makaneza, sai wani ce masa a'a wurin kafinta zaka.
Zai taɓa yadda? To sai ya zama kudirin da zai wa Allah irin wannan, ba abin da za ka yi ka soke shi daga kai, to shi ake da wannan saɓanin a kansa. Amma wanda yake da ɗarɗar ko yake da shakku da ba a bakar bi ittifaqi ba mutum ba ne, baya cikin mu'mine wannan. Ko kuma itiqadin nasa gairu mudabiqi lil waqi, bai dace da waqi'i ba. Amma wanda ya dace da waqi'i kuma jazimi irin wannan da ba zai karɓi shakku ba, ko ya dace da waƙi aka ce masa Allah ɗaya ne da ɗayan ne, to shine ya dace da waƙi. Amma idan bai dace da waƙi ba, shi kenan kafiri ne shi. Kamar ka ce masa ai Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata, sai ya yarda. Ko aka yi tajisimin Ubangiji aka mai da shi gangan jiki, don ya karɓi wannan shi ma baya cikin muƙallidin da ake magana. Sai wanda bai karɓi wannan ba kuma ya yarda bayan da za a sa masa wani shakku ya karɓa, to shi ake rigima a kansa, malamai suka rarraba. To amma kuma dai shi wannan maganar imaninsa shi yana haɗari, ko mumini ne shi ko mumini mai sako ka kafiri ne shi, ba a kan hukuncin duniya suke yi ba. Don mu gane wannan hukuncin duniya, in dai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, duk mu'amalar musulunci za a masa, za a aura masa, za a aura aurensa, za a ci yankansa, za a yi komai da shi, zai mutu a yi masa wanka, a yi masa da kabari, a yi masa kabari irin na musulmi, a komai za a yi. Amma wancan magana da suke faɗa a lahira, shin zai tsira ko kuma zai tsira ba? A nan haɗarinsa yake shi, amma ba a duniya ba, a kan duniya suke magana ba, maganar lahirarsa suke magana su a wannan da cewa bil akyayi fil maqruq. Ga malamai ana danganta musu maganganu da suke a kansa, amma ba kan duniya suke magana ba, lahira. Wataƙila zai tsira, wataƙila ba zai tsira ba. To magani da shine mutum ya kauce wannan saɓanin, zo aka cikin saɓanin ba, mutum ya ilimin sa kullum. Amin. Wa zuciya ne ma'abocin kare kai fi umuri dini, a cikin al'amarin addini, wato ya kare kansa, ya tsari gaburan fadawa haɗari, shine zuhutiya a cikin sha'anin addini. Man farra shine wanda ya gudu min shakkin, daga kokonto, ila yaqinin, zuwa sakankancewa. To wanda da ya rabu da abin kokonto ya kama abin da yake ya sakankance a kai, to wannan shine ya zama ihtiyadi, wato ya tsare kansa ga buran halaka a cikin addini. Ma'anarsa shine je karatu ya samu hujjoji. Amma abin da ake nufi ana wato bayani tafsili ijimali ake magana, dalili ijimali wanda za a gaya maka kamar da shi ƙur'ani yake usuluddin, shi ake magana. Ƙur'ani yana cewa da mu law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. A gaya maka da akwai wani Allah ba Allah wannan ba, da duniya za ta rushe. To wannan shine abin da hankalinka zai karɓa, sai a ƙyale ka. To irin su da ƙur'ani yake magana cewa waye yake da ikon rayawa ko kuma kashewa, sai shi kadai. Wa yake arzuta ko talautawa, sai shi kadai. Waye ya halicci komai, komai yake miƙa waya, yuzillahu ma fis samawati wal ardi. Waye yake da wannan? Shi kadai ne. To in ka yadda da wannan tafsirin Qur'ani ke ya isa. Amma ta'ammuki mutum ya shiga cikin ilimin jadal na musayya na ulama'ul kalami, to baya kan mutum. Imam Malik ya ce wannan baya cikin abin da salaful umma suka tafi a kai. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma haka ya ce, Imam Shafi'i shi ma haka ya ce, baya ciki. At-tafsili wanda Qur'ani dinga shimfiɗawa, al-mantiqul wujdani shi yake so baka fahimta. Alhamdulillahi rabbil alamin, kawai ka yadda shine ubangijin alam. Ar-rahmanir rahim, ka yadda shine ya halicci kowa, yi wa kowa ni'ima. Duk abin da ka gani a duniya ko kake ji ko ka sani, ɗayan biyu ne, ko ya zama shine ni'ima ga wani, ko kuma shi aka yi wa ni'ima. Duk abin da ka sani baya wuce biyan nan. Shi kuma shine yake yin haka Allah, shi ko ba buƙatar ka taimake shi, ba kuma ya jin tsoron za ka yi masa shari, ba kuma son ka kare masa wani shari. To da ka shine ko ka gane haka. Maliki yawmiddini, ka gane shine adali ne, Ranar kiyama ta su ce zai yi hukunci, saboda haka la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, baya bacci baya gingidi, dan haka sai ya adalci, shine alhakamu kuma al'adlu, mai hukunci kuma adali. To irin wayannan da Qur'ani yake faɗa, an ka karɓa kai itiqadi ka riƙe, shikenan magana ta gare. Kuma ka yadda cewa ba wanda yake taimakon sa a cikin abin da yake yi, sannan kuma mutlaka ce mashi'arsa, duk abin da yake so zai to fa sai yayi, ba wanda ya sai tunkare shi ya tsaya. Duk wanda ya tunkare shi ya zama mahaukacin da ya tunkare jirgin ƙasa, ya taho a guje, shi ko je sa goshinsa sai zai tunkare jirgi. To haka mutum zai wa mashiyar Allah, duk abin da yake so zai yi sai ya yi, sai ya yi, ya shigar da wannan, ɗauke wannan, ya saka wannan, ya ɗauke wannan, ya saka wannan, ba abin da ba. To mutum ya fahimci wayannan da Qur'ani yake ta yi mana irin wayannan tafsirin, yadda yake nusar da mu yadda Allah yake kaɗai takarsa, don aka karɓa shi kenan. Shi wancan ta'ammuki ai zurfi a cikin ilmul kalami da jadal ana yi ne domin kare musulunci, ɗaiɗaiku ne za su, wanda idan wata fitina ta taso daga mukiya musulunci to za su tadda warki daidai kogunsu, za su yi maganin su kaɗar da su. Don haka ake yin wannan. Shi kuma ana yin sa ne don tanadi da magani, amma ba ana yin sa ba ne saboda lahira da itikadi da kuma tsira akan wannan. Wannan shine abin da malam yake nufi da shi a wannan. Ina ga wata ila saboda larura ta lokaci, ina ga a nan za mu sa aya. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Bargata mala, tunda Allah ya wa shaidan wannan baiwa ta yadda dai ike so zai batar da mutane. To argata mala, su kuma mutane wanda mataki kamata su ɗauka, tun da gashi sun ji irin yadda daga wannan mataki zai bi su, in sun tsira daga wannan mataki su kuma hawa wannan, kuma sai dai ya ga dai ya kai shi ƙasa, ya kai su mutane ƙasa. To argata malam, su kuma mutane mu musulmi tunda mun ji haka, wanda mataki ya kamata kuma mu ɗauka saboda tsira ga irin wannan mataki nasa? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da na faɗi wannan na marjuhatu, akwai kuma na mubahatu. Ai in ka tsira ka samu ahammu ɗin wanda ya fushi kake ɗauka, to ba zai ƙyale ka ba, zai koma da kai kuma cikin abubuwan da suke na halali, abinci na halak, tufafi na halak, shimfiɗa ta halak, abin hawa na halak, sai ya cuna ka ba ka tunani sai wannan. Ina ake yin abinci iri kaza, kullum tunanin mutum kenan. Ina yau sabon wani yadi, wani irin yanki ne ya fito, wani sabon ɗinki ake, wani irin sabon takalmi ne ya fito, idan za a je taro in na shiga aka ganni a ga cewa yanzu kaza ne a jikina, to zai ɗora mutum wannan ya cutatar da shi. To in bai samu nasara ba, to sai cuna masa ɗan iskan gari. Kowa in ya tashi zai zo masa da wuƙa, kowa sukansa zai yi, duk motsinsa ana sa shi a lissafi, yadda ake duban kwarkwata a tsimma haka jama'a za su dinga masa. In ya tsorata ya rabu da Allah don ya zauna da mutane lafiya, ya gama da shi. To sai dai haƙura, ya zama ubudiyatul muragama. Annaba alaihi haka suka rayu. To wanda ya gaje su sai ya tsaya akan haka shikenan. To shine wannan turmi bakwai da ake. To shi da kace ya ake magana yaƙar Iblis, ai an gama. Tun da Ƙur'ani duk abin da in dai yaƙi ne, abin da ake nufi da yaƙi a ko'ina a duniya, a kowane zamani, yaƙi ɗan zamba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sanin sirrin abokin gaba. In ka san ƙarfin makaminsa, ka san inda ya aje makamin, kuma ka san salon yaƙinsa da takonsa, ka gama da shi. Shi yasa duk wata gwamnati da duk runduna ta soja take ɓoye sirrinta. In ta fita strategy da za ta yi amfani da shi shikenan. Idan aka yi wannan gurmurzun aka gama, in za a sake sai sun sake tactics, domin abokan gaba sun gane wannan. To duk abin da Iblis yake da shi na tactics ɗinsa, wani Ƙur'ani bai gaya mana ba. Idan muka bari ya karya mu, ba mu da hujja. Allah ya yanke mana hanzari. Duk tarihin duniya ba al'ummar da Allah ya wa gata ya gaya musu sharrin Iblis sai mu al'ummar musulmi a cikin Qur'ani.
Ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaga an gama da shi. Sannan lil insani khazula, ba da mutum yake ya kai shi ibaro yi masa taka zubar. Haka yau mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suna ta masa zargi, suna ta masa izgili, har sai da fara tanuru wani abin ya fashe ko ba za a janye ba, sai Iblis ya janye ce ba ruwansa da su. Ya ce haka yake mutane, haka yi wa Adu, sai da iska ta taso daga baki ɗaya, Annabi Hudu alaihi salam ce na satu lakum walakin la tibun nasin, sai Iblis ya janye, sai suka farka a lokacin da ba za ta yi amfani ba. Haka yi wa Samudu, mutan Maka haka yi musu, su Abu Jahal, sai da izo aka zo Badar, Annabi ya fito, sabai suka fito, sai Iblis izo ya ce la galiba lakum al-yawma wa inni jarul lakum, yau ba wanda ya ce karya ku, ni barde ne na zo kamo gudunmawa. Amma lamma tara alfihatani na kasa ala ikibai, yana ganin an yi arba, musulmi sun shata layi, kafirai sun shata, kawai aran gama za a fara. Annabi sai yana umarnin za a fara yaki, na kasa ala ikibai, sai gudu, ya ce ni a rama la tarawna, ina ga wanda ba kwa gani. To a gurin da ya gaya mana shine aikinsa. To ya za ka yi ka bar shi ya dinga ɗora ka abin da ransa yake so? An maka bayani a kansa filla filla. Sannan kuma Allah ya gaya mana idan kiyama ta tashi, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, sai ya faɗa Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa'adtukum, ni kuma na yaudare ku, fa akalabtukum, kuma na saba. Saboda haka Iblis zai ce da ‘yan uwansa bayan yau na lacce tsaye a wuta, ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba abin da ba wanda na kama hannunsa na dora shi kan sabo, kira ne kuka bi ni, in akwai wanda na kama hannunsa ya faɗa mu a wuta. Na kalata lumuni wa lumu anfusakum, ya ce kar ku zarge ni ko zargi kansa. Sannan ƙarshe ma ana bi musrikikum, ni yau ba zan iya taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikhiya, ku kuma ku iya taimako na ba. To duk kaga amin, duk abin da ka sani nasa Qur'ani ya mana bayani, ya ga mana dalla dalla. Amin. To shi yasa ba mu da hujja a gurin Allah muka bari shaidan ya karya mu. Maganin sa mutum ya je makaranta, Qur'ani ya gaya mana ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, shikenan. Shine dama abu uku an ka bi su, dama mutum ya halaka. Shi yasa Sheikh Muhammad Lukani da muka zo ɗau da ƙarshen Jawharatul Tauhid me yake cewa? Sai ce summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa faman yamil haula'i qargawa. Na neman tsari min ar-rajimi daga tsinanne korere daga rahama Allah shine Iblis, summa nafsi sannan kaina. Ita wannan zuciyar ta fi shedani 70 sharri, ta fi shedani 70 sharri. Wal hawa da kuma son zuciya, irin abubuwan da za ta dinga ɗora mutum a kai. To su uku ne ce manyan milla haula, wanda da ya karkata ga wayannan kargawa ya halaka. Shi yasa ƙwararru ko ba addini, idan abu biyu ya taso musu zuciya ta fi san ɗaya, to ba za su yi shi ba. Sun tabbatar akwai tarko a ciki in dai ita ce. Khalifin nafsa wa shaidana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusa fatahimi. Ko sun ce maka tsuran nasiha muke ce ka tuhume su, akwai matsala a karkashi. Inna summa ne fi dasami, dafi yana cikin man shanu ko kakide ko wani abin da zaka sharba a yi ya saka a ce ba za ka gane ba. To haka zuciya take, yasa ake ƙoƙarin kauce mata. Sannan Iblis yana zo na hura ta, shi kuma shi da ita yake da alaka, ba ruwansa da ido ko kunne ko baki ko ba ruwansa ko kafa, ita kaɗai ke kamawa, ita ce take sarrafa ɗan adam. In ta kamu duk sauran gaɓai talakawanta ne za su bi ta. To shi yasa ake ta magana, malaman musulunci suke ta magana mudakilu shaitani ilal qalbi, ta ina ke shiga? Daga farko akwai gafara. Shi yasa ana neman makarimul akhlaq, ɗabi'u kyawawa.
Ɗabi'u kyawawa mabuɗinsu shine tuna Iblis. Tuna Iblis shine mabuɗin kyawawan halaye. Ubangiji yana sanar da mu na lazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takafu wala tazanu. Duk da ya dinga lissafin irin wannan, da ya zo can sai yake gama mana cewa idan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim kuma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. To sai kuma yi maganar sheda a wannan, a ƙarshen maganar sai shigo da shedan. Ma'anar wannan, duk lokacin da wani abu ya taso maka zaka kula, sai ka tuna shedan ne ya harzuka ka, to sai ka sauko. To shi in ba wannan kake ba, to zaka bi zuciya. Amma da an zo sai ka shiga Allah innal ladzina wannan aya ta kwanta mana ke cewa in ma sama saumi na shaidani ko tazakkau fa idza hum mubsiruna. Ya shaidan ya motsa sai mutum ya farka, da ya san shi ne shikenan ba zai yadda ya bi shi ba, to an gama da shi, ba zai bi shi ba. Ya sa mutum ya fusata sai ta awizi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In yana tsaye sai ya zauna, in yana zaune sai ya kwanta. To da ka in ku za a yi fushi a zartar da shi, to zana sani za ta shiga. In dai aka yi fushi aka yi wani abu ko furta kalma ko aka yi aiki, da na sani zai shiga, hatta kisa sai ya afku. Abubuwan da zai ja a kashe mutum duk sai su faru, kuma abin da zai yin ko da ya dawo ya janye ba zai warware ba kuma. To wannan shi ake gudu. To shi ta inda ake farkon maganinsa a gana akwai shi, da abu ya taso ka gana akwai. Ma'aurata in suka zo suna abu, ka ga mace ta tubure ta faɗi magana ta ce ba za ta saurari kowa ba, ita sai dai kaza. Shi ma miji ya hau, to shaiɗan ne a lokacin ya hau da su. Idan akwai mai hankali tare da su, shi namijin da yake ragama tana sai ce to kai ya haƙuri, yanzu shaiɗan ne ke hura kai ke hura ta, duk abin da za ta yi ƙyale ta, ta yi ta gama. In shaiɗanin ya sauka sai gaba wannan. Amma idan ya bi ta a haka sai sake ta, sai sakin ya auku, balle ma a ce irin na ƙarshe ne saura ɗaya, yana yi take na shaiɗan zai fita. Sai ta fara kuka, kuma shi ma ya fara kuka, sai kuma a tafi neman kanikawa. Eh mana, bakanike na malami wanda zai nemo bakani zai nemo nasi ya murɗa murɗansa ya gyara musu abin da ransu yake so don su je su zauna. Shi ne bakanike, ba malamin arziki ba ne. Eh to aga shedan ya rabu da su. Allah ji karan malam, wata rana wani ya zo ya irin wannan suka, Allah ya sa abin bai ɓaci ba. Waɗannan iziga shi aka yi abubuwa rikici. Sai malam ce to ka banni zan bincika. Zan bincika tafi in duba abubuwan in gani, in Allah ya sa akwai mafita za ka kuɓuta shi kenan, in ku babu shi kenan. Sai gaya masa ka zo rana kaza lokaci kaza. Shi kenan malam ya gama bincike sai aka samu abun bai ɓace ba. An zo ana hira sai malam ya ce ka ko akwai wani mutum da ya wata tabka tabka na ce zai dawo, na bincika Allah ya taimake shi abu mai ɓaci ba, shi na bayan kyaure sai ya fito. Wala sai tuntuni tun safe iso bayan kyaure ya ɓuya yana ta abun nan, sai ya fito ci alga wata alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Ka gani? To shedan din ne haka yake yi, ba shi da magani sai da abu ya taso ka gan ka gane shi ne, to ka kuɓuta. In masam da'ifun min ash-shaytan tazakkaru fa idza hum mubsirun, to sai ka kuɓuta. Ma in ba a kawo shi to zai karya mutum. Sai ma kuma shi sai Allah ya taimaki mutum ɗin. Kullum da zikiri shine maganinsa. Mu kwana da ƙarini, kowane da nasu ƙarinin Allah ya haɗa mutum da shaidani yana tare da shi, banda wancan babban. To da haka in zaka ci abinci kace bismillah to ba shi da rabo. In zaka sha ruwa kace bismillah ba shi da rabo. In ka manta ka tuna kace bismillah awwalahu wa akhirahu, ko ya ci sai ya mayar. To sai dinga kanjamewa, yana kanjamewa. In zaka sa sutura sai ka ce bismillah, ba shi da sutura. In zaka shiga gida ka ce bismillah, na ne as'aluka Khairal mujal, khairal mulaji wa khairal makaraji, bismillah walajana, bismillah karajana, wa ala rabbina tawakkalna. In ma baka iya baka ce bismillah, shikenan. Ko ka ce assalamu alaikum, kai mutanen gida sallama. Kana yin assalamu alaikum, daure ka karanta qul huwallahu, to kafi ƙarfin abinci, kafi ƙarfin kanakai. Ko kana cikin bala'i da kunci da rasa yana zaka shiga gidanka, ko mutan gida sallama, in baka ji motsin kowa baka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ka karanta qul huwallahu ɗaya, in dai talauci ne sai Allah ya maka maganin sa. To ga shedan ba shi da hanya a tare da kai, to wannan shi ake yi, to sai a karya shi. Duk abin da zaka yi sai ka ambaci sunan Allah, to ba shi da gurbi. Sannan idan ka a tangarangan kana gane sharrinsa kuma kana bin shari'a, to shikenan ba shi da rabo. Amin amin. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Hadiri ne a gaba.
A inda
Bismillah.
To na ai gwargwadon halin da ake ciki ne a wannan, shine sanin hali. A lokacin gumaka suka sani, ba su san Allah ba. Shi kuma ya zo yana kira ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Yayin da ta zo aka ce ta musulunta, ya ce mata ina Allah, ta aka nuna sama, kaga ta sauka daga wayannan, za a yi da imaninta a wannan. Eh, shine ba kuma ta jisimi ko kuma makani ake wa Allah ba, dan ba shi da makani. Amma dai wannan shi ya nuna cewa Allahn gasken shi ake nufi kuma shi ta fahimta. Shi kenan sai a kyala mutum iya wannan. Eh, alhamdulillah, amin.
Allah ya saka.